Basira, ya fi ki hankali, ya fi ki tunani, ya fi ki ƙarfin hankali. To don me yake za ki haɗa naki da nasa, ‘yar uwa? Sai ki ƙoƙari, wata rana in bai ɗauka ba, wata rana wallahi zai ɗauka. A hankalce za a tafi da abun. ‘Yar uwa, abu na ƙarshe wanda za mu yi magana akan girmamawa. Girma, ki girmama shi a lokacin da kuka samu saɓani. Da yawa daga cikinmu muna iya bakin ƙoƙarinmu muna yin wa'annan. Za ka yi ƙoƙari ka mutunta miji, ka masa kaza, ka masa kaza, amma da zaran an samu saɓani, to na rantse da Allah har kajin gidanku sai sun san kuna cikin bala'i. Kaji, ballantana uwa uba kan a ce 'ya'yanku da kuka haifa. Wallahi sai kun gane cewa kaza kaza kazan nan kaza kaza an dinga rashin arziki. Ko da zai zo shi ya ma manta wani lokacin, kin san suna da zafin kai. Ya yi biri biri biri, ya yi wani haka kawai yake da wannan zafin ran, ya yi ta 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 ya yi bayaninsa, to wallahi har ga Allah shi ya wuce masa. Ke a shekarun da kika yi da mijinki har yanzu baki gane waye shi ba, ashe ko zaman ku akwai matsala. In ko baki gane ba, to zai yi wahala fa ki gane shi har abada. Don haka ‘yar uwa, ki zama mai ƙoƙari na fahimtar waye shi a yayin da kuka samu saɓani. Inda zai zo ya ce ki bani a ina ne na ajiye wallet ɗina, ko lokacin da zaka ajiye ɗin gaya mun kai. Idan kuma kuna cikin can da fa ƙoƙari kike ki tashi ki dubo wancan gurin, ki dubo wannan gurin, ki duba wancan gurin, ki ta taya shi a birkita ɗaki kaf. Amma wallahi in dai kuna cikin saɓani, ruwan wanka wata wallahi ba za ta kai ba. Abinci sai dai ta ɗauko ta ce ma yaransa gashi ku kai wa babanku. Shi ma kuma sai ya zama irinki, sai ya ajiye kuɗin cefane ku ba wa mamanku. Sai ka ce wani gaba. Ana cikin haka sai aka wayi gari ɗayanku ya yi fat ya tafi lahira. Don girman Allah, me kuke so ku je ku gwada ma Allah? To na ji a ce ma dai shi ne ya tafi kuma ke kika masa, yaya kika yi kika samu bakin da kika roƙe shi gafara? Kina nufin sai an je kiyama a tantance ko yaya? Saboda mu ne muke da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kominmu simple ne, tafiya aljannan mu. Darasin da muka yi wancan karan, ai komi manzon Allah ya ce kyautata wanda ɗayan mu za ta yi. To kenan afa tu'minu bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yayin da kuke cikin farin ciki sai ka bi abin da Allah yake so, yayin da kuma kuka samu saɓani sai ka ga a yi tsiya, a yi a dare. Wallahi tallahi ko mutuwa zai yi, na rantse da Allah, a ce wance ki kaza in cap ɗijan, ai na rantse da Allah yanda ya hau kujera, billahi azimu, wallahi tallahi sai dai ko mu ga wanda ƙarya kike yi. Na yi imani da Allah ƙaryanki, saboda ‘yar uwa, tsohuwarki ma bata iya da ɗabi'ar ɗa namiji ba, balle ke da kika zo a yau kunun bayan ludai. Su da suka zauna salamun ƙaunin, amma wallahi bata iya da ɗawainiyan ɗa namiji ba. Ke kuma a karatu ne yanzu kike, ko kuma a wayewan dirama ne kika gani, ko kuma a wani fitsarin littafi ne kika gani? Ke duk abin da za ki koyarwa in ba na ma'aikin Allah ba ne, kin faɗi ƙasa warwas. Saboda haka ki sani cewa namiji Allah da ya bashi girman nan ya bashi, ba kuma da ikon ki zo ki karɓa, baki isa ba. Da haka ko dai ki girmama shi a lokacin da kuka yi saɓani, ‘ya'yayenki su fahimci cewa babansu yana da kima a idonki duk abin da ya faru, domin ba su sani. Shi ne kullum nake ce Allah ya albarka, ya ji ƙan iyayenmu, ya yi musu rahama, ya musu gafara. Wallahi ko kafara ba zan yi ba, ban taɓa jin zagi a bakin mamana ko babana ba. Sannan wallahi ban taɓa ganin ran da wai mamana da babana ko da abokiyan zamanta wai suna sa'insa ba. A rayuwana ba mu taɓa gani ba. Baya musu ne? Wallahi yana musu. Sai dai su mutanen da suna da danna abu a cikin zuciyarsu, kuma ba su yadda wani ya gani ba, saboda an ce musu ciki ba a yi shi don tuwo ba. To ke yanzu naki cikin Don ki zuba tuwon ne kawai kika yi? Ba ma 'ya'yanki ba, 'ya'yan kike sa su da ƙafarsu da ki su zo kina cika kina batsewa. Ma me ya faru? Babanku mana, babanku ya mun kaza, musamman inda wata ai yayi ya fi kaza, yayi mun kaza, yayi kaza akan abin da ba hakkinki ba. Hakki daban, shi kuma abin da ake kyautatawa wa mace daban. Amma mun haɗa da hakkoki da mustahabai da komai, kawai mu ba a mana adalci ba ne, kawai ba adalci. Saboda haka ‘yan uwa, karatu shi yake warware wasu lamurran fa. Kana ji kana gani, sai ka tafi lahira kana zargin cewa ki ga kin rame, kin tsiyace, kin yi mai baƙin ciki ma ya kashe ki. Wallahi sai ki je lahira kuma ke ne miji yake bin ki bashi, wal iyazu billahi. To wani irin rayuwa ne wannan? Saboda shi Allah bai yarda ki zauna da jahilci ba. Shi yasa kullum kika karanta Fatiha zaki yi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Kin san suwaye al maghdubi alaihim? Kuma kin san suwaye abdalin din? Kin taɓa neman fassarar me yasa wa'incan aka kira su wayannan batattu? Aiki kawai suke yi. Saboda haka yar uwa, kar ki ɗaga hankalinki, koma makaranta ki saurari bayanai. Haka ake yi. Haka na samu tambayoyi, wallahi Mansur Is, dan Allah kina da munasaba da Malam Mansur ya buɗe wa mazaje ƙofofin wane ne ne ne. Na ce menene yayi? Wallahi da aka faɗa min ya nace i to me a ciki? Wai ai wallahi wai an zo an kakkaranta musu, sai wannan namijin ya ce, "Malam, dama ina yi ne kawai, amma kaza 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 nan." Wannan ma ta bugo waya, wannan ma ta bugo waya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kayinta da kuma na zauna ita lidan su na warware mata nan, kuma sai aka bata. Haka ne kam, wallahi haka ne, inna lillahi wa na ce to ku gyara, shine kawai. Yar uwa, wayannan su ne abubuwa uku da za ma muka yi alkawari za mu ɗan tsokaci a kai. In Allah ya kai mu wani sati mai zuwa muna da rai, to sai mu ƙara miki, domin abubuwa ne sun kai guda 10 a lokutan da ya kamata a riƙa girmama namiji a kowane irin hali yake ciki. Kin ga musulunci bai bar ki haka kawai ba, ya gaya miki komi, ya karantar da ki abin da sahabban annabi mata suka yi, da yadda ke ma in kin samu matsala a gidanki ya za ki warware, domin kar ki cutar da kanki, ki cutar da 'ya'yanki, ki sa ma 'ya'yayanki rashin albarka. Sannan kuma a tafi lahira akwai hakkin ubansu a kansu, sannan ke kuma ki tara ki haɗa ki ɗobi naki laifin a kanki. Gara ki komi ala basira. 'Yar uwa, da wannan nake ganin zan dakata a nan a matsayina na Khadija Adam Abdullahi. Duk abin da na faɗa karki ce wai ni ɗin ma kamar ki haka nake. Ko kuwa muke yi da Iblis ɗin, wata rana ka yi ƙoƙari, wata rana kuma ka kasa. Kamar yadda nake faɗa har kullum, in dai za mu daure mu riƙa ɗaukan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, in Allah ya yarda wata rana sai mun waye gari a gaban Allah ba za a samu matsala ba, kuma 'ya'yayenmu tarbiyyansu zai gyaru da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wannan nake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana albarka, ya ba mu haƙuri da juriya da su abokan zaman da Allah ya ba mu, ya ba mu ikon musu cikakkiyar biyayya, su kuma Allah ya ɗora musu fahimtar mu a cikin zukatansu, mu tsaya musu a zuciyansu kyam kamar kuɗin gidan haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.